Bakinki kike furta irin wannan kalmar? Alhalin kuwa kin san cewa tsakanina da ke akwai alƙawari mai ƙarfi akan cewa za ki jira ni? Ko kuma kin manta ne?
Kwarai na ganka, amma ba ni da lokacin 'yan titi irinka waɗanda ba su san mutuncin ɗan adam ba. Ka ci mutuncin Haidar a kaina. Ta ina zan yi tarayya da mutum irinka? Don Allah ka dubi kanka. Ka sani tsinuwar Allah ta tabbata ga ɗa namijin da yake kwaikwayon mata. Sannan kuma daga ƙarshe ina faɗa maka, ka je ka samu 'yar titi irinka marasu tarbiyya ka aura.
'Yan makaranta kenan. Me aka koyo ne a makarantar yau?
Dama kai ka sa a ɗauko ni. Yanzu na tabbatar da lalle zuciya na ba ta kuskure ba wurin kin aminta da mutum irinka. Kuma ka sani.
Kunnena ba za su iya jin irin wannan kalaman naki ba. Na kawo ki nan ne domin tabbatar miki da cewa ni ɗan titi ne kamar yadda kika furta.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Ai ni matsala ta da kai tana da yawa. Yanzu haka yarinyar nan za ta fito ta ganka kana ta faman wancan wannan raken.
Don kai matsalar ka ne, ni ba matsala ta bace. Dalili shine kai na rako, ba budurwa ta bace.
To idan rako na kai sai ka zubar min da mutunci.
Lallai naka wasa ne.
Amma waya labarin Kande ne, tana nan kuwa?
Ai Kande tana nan. Ta koma ƙauye saro rake.
Gaskiya wannan raken da ya shiga.
Wallahi tallahi ba ka gani? Ka zo mu je mu taimaka ma yarinyar nan dan Allah dan
Ai na kan yi faɗa amma ban da Juma'a. Asabar, Lahadi, Monday, Talata, Laraba, Alhamis duk ranar faɗa ne. Amma Juma'a ba a faɗa.
Bisa haka ya kai zuwa kanwar ka ce za ka faɗa ka?
Ya faɗa ma ne.
Wallahi sai na ji.
Fara sha.
Allah ya taimaka!
Lallai Habib ya ci miki zarafi. Sai dai Allah ya saka miki. Shi kuma wancan da ya ƙoƙarin taimako ki, Allah ya haɗa shi ma da ke wanda zai taimaka mishi. Lallai na tabbatar yau zaɓin ki shine zaɓi, ba zaɓi na ba da na bi kwaɗayin abin duniya. Miji mai kuɗi ba shi ba ne miji. Miji mai mutunci shine miji. Ki je ki samu Haidar, ki sanar mishi da cewa ya je ya faɗa wa iyayen shi. A turo a yi maganan aurenki da shi. Kuma ke ma Allah ya sa ki zama masa mata ta gari a cikin gidan shi.
Hello, Hanan, lafiya kuwa? Me yake faruwa ne? To babu damuwa. Tunda dai kina gida, kuma kina cikin halin ƙoshin lafiya. Kada ki damu. Ni sun taɓa ni ban ce musu komai ba. Amma tunda har suka taɓa ki, to wallahi zan nuna musu kina da muhimmanci a rayuwata.
Haidar.
Na'am baba.
Duk abin da kake faɗa ina jin ka. Kuma ashe ƙaryar da ka zo kai mun kace mashin ne ya buge ka ba gaskiya ba ne.
Ashe ka je gurin wata yarinya ne an buge ka. Ka zo ka ce min mashin da ya buge ka. To amma Haidar, bari in gaya maka kuma in baka shawara, kai hankali kada tarihi ya maimaita kansa. To akwai labari mai ban tausayi da ban al'ajabi a ƙunshe a cikin wannan suna da na sa maka, Haidar. To sunanka sunan wani amini na ne wadda muka shaƙu da shi. To sakamakon rashinsa da na haife ka sai na sa maka suna na Haidar domin in riƙa tunawa da shi. To Haidar, nemo abin zama baka tarihi kaɗan daga cikin rayuwa ta sa. To ina baka labari, mu shida ne da ni da abokaina guda biyar. Kura, Sanda, Abdultinkin, Gwaska, Haidar, Zaki, sai kuma ni kaina Aminu. To tare muke yin komai da komai na rayuwa. To a gurin da muke zama hira, akwai wata yarinya mai shigewa kullum.
Eh, kuma ta tsaya a nan wurin. Sai ki ƙara takawa gaba.
Sunanta Saliha. To yarinyar mutum ne kirki ce. To wata rana Haidar sai itare ta ya tambaye ta.
Kullum kina wucewa nan wurin ba kya ɗan tsayawa ɗan gaisa haka? Eh?
Sunana Saliha.
Ke wace irin daƙiƙiya ce? Tambayin da aka miki daban, an san zaki bayar daban kuma.
Kowane mutum ba ne zai iya ansa tambayar. Musamman ma da yake ni mace.
Wai daga ina kike kuma ina zaki? Sai ta faɗa masa cewa daga aiki za ta je gida. To sai ya karɓi jakarta sai ya ga kuɗi mai yawa a ciki.
Waɗannan kuɗin ki ne?
Kuɗi da yawa a gaba.
Wannan sweet ɗin da yake da shi. Ni ma bari in ɗauki guda ɗayan sa albarka.
Ya ɗauki alawa guda ya ce mata kuma kullum in za ki shige ki riƙa tsayawa kina gaishe ni, kuma ya ɗauki alawa guda.
Ɗaya. Ina so duk da za ki wuce ala. Ki dinga tsayawa ni ma kina ba ni sweet ɗin kina sa albarka. Kin ji ko?
To ita dai yarinyar da ike ta kirki ce sai ta amsa masa da to. To wannan ce rana ta farko da Haidar ya fara magana da Saliha. To ba tare da ta karya alƙawari ba, kullum za ta huce sai ta tsaya ta baiwa Haidar alawa ta tafi, kuma hakan ya sa Haidar ya kamu da son yarinyar saboda kirkinta.
Allah miki albarka. Ke ƴar albarka ce. Kin san mutuncin manya. Sauka lafiya.
Da ganin ta yar hannu ce ai, ka duba yadda take tafiya kamar ba ta yi cizo ba.
Kai Tinkin, Saliha mutumiyar kirki ne saboda anguwanmu take. Duk anguwanmu ana yaban irin halayenta saboda mutumiyar kirki ne. Duk anguwan ba mai hali irin nata. Yabanta ake yi.
Ɗanwa zaki, ni ina baka shawara, wallahi ka auri yarinyar nan dan da ganin ta ka san natsatsiya ce, ta fa dace da kai.
Ai ni tuni na gama yanke ma shaɗin zuciya ta wannan shawara.
Yawa ɗanwa. Ah, shi na maganan gaskiya ai.
Ai ina son ta ne. Ba ƙaramin son ta nake ba sosai ba.
Kar ka ja baya.
To kuma kai saboda tsabaragen san kai sai ka ɗauki a wannan ƙwaya
Ai wannan saboda soyayya.
A wannan na daban ne.
Na soyayya.
Wannan ai mutum soyayya ne. Kai ma ka je ka nemo mana.
Kai. To babu shakka Saliha yarinya ce kyakkyawa mai ɗa'a da sanin ya kamata. Ga ta kuma mai kyauta da san jama'a da son wasa da yara da dariya. To wannan yarinya tana sayan alawan ne ba don komai ba sai don ta rabawa yara in ta koma daga wajen aiki. Wato rana a tsaka daga cikinmu mai suna Kura.
Likita, ban Benylin wanda yake da kofi. Kura uba. Ke kin san ko ni waye ma kuwa? To ni ne Kura. Saboda haka kuɗi na ɗauko ki bani.
Na faɗa maka ba zan saida maka. Ka kawo min takarda daga wurin likita sai ya tabbatar min da cewa ba ka da lafiya sai in saida maka.
To daga nan fa sai ya ɗauki karan tsana ya ɗora a kan Saliha. To har ma ya ɗauki ɗamarar cewa sai ya yi mata rashin kyautawa. Ba tare da mun sani ba, a rannan da ta tashi daga aiki ta zo ta tsaya a gurinmu ta baiwa Haidar alawa. Sai ya karɓa ya sha, sai muka tsokane shi sai ya tashi sai ya bi bayanta. Kawai ya je ya tarar da Kura ya tara Saliha da niyyar zai mata wulaƙanci.
Eh, yau za ki fara fuskantar barazana daga gare ni. Ni za ki wa iskancin banza da wofi. In zo siyan abu da kuɗi na don renin hankali, ki ce ba za ki sayar min ba.
Kura! Idan kana son kanka da arziki, ka fita daga harkar yarinyar nan. Idan ko ba haka ba, wallahi sai na yi maganin.
Haba zai, wannan yarinya ita za ta yanke zumuntar da yake tsakanina da kai. Bacin ta fi kowa sanin cewar in na niyya aikata mugunta, in har ban aikata ba, hankalina baya kwanciya.
Akan wannan yarinyar zan iya ɓatawa da kowa. Sala, ya za ki? Sai mu je daga gida.
To daga nan fa damuwar ta fara samuwa. To ni ne ni kaɗai a cikin abokanmu nake tare da Haidar.
In ji lafiya har yanzu na ga lokacin wucewar Saliha ya yi mai wanda ta zo ta wuce. Ko ban taɓa kaiwa wa haka ba wuce.
Zai yiwuwa ko ta canza hanya ne. Sakamakon barazanar da ce da tsaro wanda kai kanka ka san da haka. Don ko Kura yana da mugun nufi a kanta.
Gaskiyan Kura ne. Yarinyar nan bata mai mutunci ba. Saboda ya faɗa mun duk yadda suka yi da ita. Wallahi bata mutunta mai ba.
Kana larfa mana baki. Dan kawai ya je sayan Benylin, ta ki sayar mai shi da kuke ganin laifin.
To ni dai ina so ku sani cewa zan iya rashin mutunci ga duk wanda ya zo taɓa Sala. Ba wani abu da take ma mutane, haka kawai sai a sa mata ido. For what?
Amma abin da Haidar yake yi babu kyau. Ya akan mace zai ringa tukiyar zai rabu da mutanen da suke cikin shi? For what?
Wallahi ina goyon bayan Haidar Zaki akan abin da yake so. Yin kishi akan abin da yake so shine gaskiyar lamari.
Kai sun tsananta jin haushin soyayyarsu da Saliha, to musamman ma cikin namu Kura da Sanda.
Sada, farauta nake a kai ba dare ba rana.
Haba Kura, ka aikata abin da ya kamu, ba surutu muka zo yi ba.
Yau za ki fuskanci tozarta da wulaƙanci, kuma a yau sai yanda ne da ke. Na tabbatar da cewar ba wanda zai kwaci akuya a bakin mayunwaciyar kura.
Kai Kura! Ka sake ka bari hannun ka taɓa kuncin yarinyar nan.
Haba Haidar Zaki, me yasa kake so akan wani karamar yarinyar ka raba zumunci da yake tsakanin mu da kai?
Kai! Ka shiga hankalinka, ka kiyaye abin da suke fitowa daga cikin bakinka. Kai ka san matsayin wannan yarinyar aure na? Ka san irin san da nake mata? Kai kuma Kura, ka shiga hankalinka. In ba haka ba kai na yi maganinka.
Haidar, dan Allah ka yi haƙuri ka sake ni.
Ina tabbatar miki da cewa na shirya kamar yaƙi da duk wanda ya ce zai ƙara tsaya da akan hanya.
To ranar da Haidar ya yi ƙoƙarin faɗa wa Saliha yana santa, to Saliha sai ta rikice, hankalinta ya tashi. To ta yaya za ta amince da soyayyarsu da Haidar a matsayinsa na ɗan daba?
Lafiya na ganka a wannan lokacin?
Alƙawari ne na ɗaukan ma zuciyata. Zan ci gaba da zuwa ƙofar gidanku kullum har sai lokacin da taki zuciyar ta amince da tawa zuciya.
Haidar, daga ƙin gaskiya sai ɓata. Zuciyata ba za ta iya karɓar buƙatar taka zuciyar ba.
Me yasa za ki yanke min irin wannan hukunci? Me ya dalilin da yasa ba kya so na? Me ya abun kushe a jikina? Ki faɗa min.
Halinka ne Haidar, halinka. Kana shaye-shaye, kana dabanci, baka da sana'a. Idan na yarda na karɓi tayin soyayyarka, da me za ka ciyar da ni? Da me za ka kula da lafiyata? Ka yi haƙuri. We are not meant for each other.
But we are born to be together. Kuma da zai gana a cikin wannan yanayi. Ba yadda zan yi.
Haidar, wani irin yanayi ne zai kai ka ga shaye-shaye?
Sala, na gama digiri na tun 2009. Na yi NYSC na Anambra State. Bayan lokacin da na gama NYSC na, na kammala karatu na. Daga lokacin rayuwata ta fara canja abubuwa irin wanda ban taɓa tunanin zan iya yin su a rayuwata ba.
To ko da ta ji labarin Haidar sai ta tausaya masa, kuma ta amince masa, kuma ta yi ƙoƙarin nema masa aikin ɗan sanda.
Salamu alaikum.
Baki muke ina wuni?
Lafiya kalau.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Nani?
Lafiya kalau.
Lafiya.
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 Saliha, ya kantin maganin naki?
Ai kanti yana nan yana tafiya, alhamdulillah. Saliha, wannan wane ne, ɗan uwanki ne? Hajiya, sunan shi Haidar. Alhaji, wurinka muka zo da ƙoƙon bara na neman taimako. Kuma taimakon da za ka mana ne zai daidaita rayuwata da Haidar.
Saliha, ko rubutuwa kika a taimaka wani za a taimaka ni, balle da kanki kika zo neman wannan taimako. Haidar, kwantar da hankalinka, ka samu aiki don har ka yi karatu.
Ai na yi karatu ranka a nan University of Jos, sannan na yi NYSC ɗina a Anambra.
Haidar, ka mun takardunka in ka samu lokaci. Allah ya ba da sa'a.
Na gode sosai. Na gode, Allah saka da alheri.
To daga nan labarin soyayyar Haidar ta fara da shi da Saliha. Allah sarki, tafiyar Haidar ke da wuya neman aikin ɗan sanda.
Haidar Zaki.
To ya zan yi gaskiya ina da ya zan gaji da kallon ki? Yanzu na tafi kwana nawa zan yi ko dokar dan ƙara ganin ta ido na, to ba wannan ta kallon ki ba. Zan yi missing ɗinki sosai wallahi.
Ranar da zan duba cikin kakin ranar ne burina na rayuwa zai cika. Saboda babban burina ga naka burin ya cika.
Hajiya ta kenan. To shi kenan, ni kuma na miki alƙawari insha Allah ran da na shigo garin nan ke za ki fara gaina da kakin ɗan sanda.
Allah!
Allah kuma ina so kin wani alƙawari guda ɗaya. Ina so ki riƙe mun amanan kanki da kyau da kuma inana.
Na yi maka alƙawari za ka dawo ka same mu kamar yadda ka bani insha Allah.
Ya aka yi? Me ya faru kuma na ga kin canza fuska? Ni ga idan kina irin wannan canza fuskar da sauransu za ki sa in ji gaba ɗaya ba na son ma ne wannan magana. Ki dariya mana.
Zuciyata ta riga ta karye. Kewanka zan yi wallahi. Yanzu ma haka maganar da ake na fara.
To ai na daɗe ina kiwon ki. Ni tun jiya da daddare ko bacci ban yi ba saboda tunanin rabuwan da zan yi da ke na tsawon lokaci. In Allah ya yarda kamar yau za mu je mu abin da kai mu dawo mu zo mu yi auren mu. Shi ke na rayuwar mu ta haɗu mun zama wuri guda. Ko? Mun zama wuri ɗaya.
To amma idan ka je ka daɗe irin wannan daɗewar da za ku yi auren, ka dawo ka samu na yi aure kuma ba.
Sala, kin san magana da yake faɗa muku? Yanzu ke har kina tare akwai wani wanda za ku iya soyayya da shi da za ta kai ku har ku yi aure? Ba ji daɗin magana da ke gaya ba.
Sorry. Wasa nake yi wallahi.
Sai ki ƙara min irin wannan wasan ba na so.
A'a, ni zan riƙe.
To wannan tafiyar fa ta zo masalaha da babbar masifa. Abun baƙin ciki da tausayi shine, to wata rana yara sun taru a ƙofar gidan Saliha.
Ashe yara ba za su ga Salaha ba, sai dai gawar Salaha sun riga sun kai Salaha lahira.
Abokina Gwaska, wannan rashin mutunci kai nake so ka mun shi da hannunka.